Babban malamin addini a Najeriya, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh bin Yusuf Al-Husaini ya tabbatar da cewa duk wani hadisi da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim to cikakken ingantacce ne, babu kokonto a ciki.
Ya Rasulullah.
Wannan kuma shine inda aka samu saɓani da Abdul Jabbar, inda yake cewa mafiya yawan hadisan da ke cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari da Muslim ba ingantattu ba ne.
Ya Rasul.
Bari kuma yanzu ku ji wannan bayani daga bakin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh bin Yusuf Al-Husaini a inda aka yi masa tambaya.
Wannan dan uwa na tambayan wai ko gaskiya ne a cikin littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim akwai hadisai da suke ba ingantattu ba, wanda ko akwai abin nan mawdu'ai a ciki?
A'a, abin da za a ce a nan, hadisan da suke cikin Bukhari ai sun tsallake wani bincike a wannan yanzu, sai dai in kamar wata cuta na ƙuduri a ran mutum yana so ya yi magana akan abin da aka tabbatar. To ai Alƙur'ani ma ana ta suka daga waɗanda Allah bai arzuta su da imani. Alƙur'ani ma ana ta maganganu. Gashi wani mutumin Falastinu, baban shi limami ne a masallatai, ya je Amerika ya shirya wani wai Furqanul Haq, ya rubuta littafi wanda yana sabawa Alƙur'ani, yana wato zai gyara ga Alƙur'ani, nashi ɗin shine daidai, Ƙur'ani dai hannayen mutum ba gaskiya ba ne. To balle Imam Bukhari. Bukhari shi mutum ne wanda yake Allah ya halicce shi a cikin ƙarni na wato uku, ya yi ƙoƙari sosai wajen tace hadisai, ya tara hadisai, hadisan nan da ya tara duka tabbatattu ne, sai abin da malamai suka duba suka yi kashi biyu ne. Akwai waɗanda su kan shi kansa Bukhari ya nabbahar cewa darajansu, darajar ingancinsu ba ta kai hadisan da shi ya zaɓa ba, saboda haka ya yi ta'aliƙinsu, ya ambace su ba tare da sanadi ba. Wannan mutum ya duba ya san wannan hadisi yana da wani ra'ayi a kansa, sai ka bincika inda ya bayyana, a nan za ka duba. Kuma mafi malamin da wato mafi malamin da ya san waɗannan abubuwa kuma ya yi bayani a kansu shine Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da Imam Ad-Daraqutni. To akwai kuma kashi na biyu cikin hadisan da aka yi shakkansu, su ne hadisan da Daraqutni da makamantansu suka yi magana kansu, suka ce waɗannan hadisai ba ingantattu ba ne, kaɗan ne waɗanda ba su wuce kamar 20 da wani abun nan ba. To waɗannan akwai su waɗanda an yi magana a kansu. To su ma saɓani ne tsakanin shi Bukhari da wasu malamai. Wasu mutane yardaddu ne a gunsa saboda wani dalilin da ya tabbata a gare shi, wasu kuma sun ɗauka waɗannan mutane ba ingantattu ba ne saboda su kuma sun samu wasu dalilai daban na ɓata su. Kamar in ka ruwaita Imam Malik ya ruwaita wani hadisi ga Abdulkarim bin Abil Mukhariq, ya sadu da shi a Makka a masallaci yana kuka saboda tsoron Allah. To Malik ya yarda shi, ya ba shi hadisi, shi ya ruwaito shi cikin Muwatta, Bukhari ma ya kawo shi. To amma wannan malami wasu mutanen ƙasarsa sun shi suka. To ka gani ba za a ce Imam Malik muwattansa ba gaskiya ba saboda ya ruwaito hadisin Abdulkarim bin Abi Mukhariq. Haka kuma Bukhari ba za a ce shi ma dai littafin shi ba ingantacce ba ne tunda ya yi riwaya na Abdulkarim bin Abi Mukhariq. Bukhari ya ga Malik ya kawo shi kuma saboda haka ya ɗauke shi, amma fa bai tabbatar da cikin wato ya kawo shi bayan ya kawo hadisi ta hanyar mutanen ƙwarai, sai ya kawo shi mutaba'at, ba wai ya ajiye shi asasi ba ne. Saboda haka duk hadisai na kashi biyu ɗin da nake su da rahotanni suka soke su ɗin nan abu ne wanda yake na saɓani, amma su da rahotanni da sauransu duka an tabbatar cewa duk abin da ya samu nan wato gaskiya ne. To Suyuti me yake cewa? Wa laysa fil kutubi asahhu minhuma بعد القرآن، فلهذا قدم مروي زين فالبخاري فما لمسلم فما روى غيرهما. To wato duk abin da wato Bukhari da Muslim sun ruwaito abu ne wanda yake karɓaɓɓe, babu a cikin littafi a ce littafi ya yi inganci fiye da sai da Alƙur'ani. In ka faɗi in ka yi haka sai ya za a haɗa shi da a'a, ka yi tunani. Alƙur'ani ɗin ai ba kai ne ka karɓa daga Allah baki da baki ba ne, ya zo maka ta hanyar waɗannan mutane ne, sahaban annabi nan Su suka karɓe shi wurin annabi, suka tabi'ai sun karɓa a gonsu, haka har ya zo gare ka, ko ba ka ba? To ashe hadisi ma ya taso ya fita ga annabi, sahabbai sun karɓa suka kawo gare ka. To in ka ce a'a ba zan yarda da riwayar su na hadisi ba, to ai na Qur'ani ma sai ka karyata, sai ka rasa biyu duka. Saboda haka hadisan da Daraqutni da makamantan da Ibn da sauran su yi magana kansu, wa'annan ana iya a duba su a yi abu na sauran duk gaskiya ne, duk sahihai ne, ba magana kansu. Kuma kotun da za a kai Bukhari da Muslim a gaban su a nan yanzu don a yi hukunci a kansu babu ita, shikenan an gama. Bukhari da Muslim sun ana ce sun tsallake abin nan gada, wato sun wuce. Ba zai yiwu ka zo yau ka ce za ka gyara mana Bukhari da Muslim ba ne. A'a,